Rasulullah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. A gurguje, ba na son tsawaita da yawa. Kawai zan so in ɗan fito mana da gaɓoɓin da ake tattaunawa a kansu. Asalin matsalar nan da ake ta magana a kanta ta tuba ɗin nan da na ce a dakata in fito a yi magana a kanta. To asalin abin da ya faru shine wannan ɗan maja, ko a ce autan maja, shi Kabiru Bashir Abdulhamid. To shi ne mutumin da ya je ya kutsa kansa kan rigimar da ake da ɗan uwan shi wani, wane ne sunansa, ɗan sururiyarsu dai, ɗan shi ma majan ne, Gali, wani ana ce masa Gali. To shi kuma Galin yana rikici ne da salafawanmu Malam Ja'far Lawal. To shi wannan Galin yana cewa Malam Ja'far ya yi rantsuwa da Allah cewa rubutun da ya yi, haka ne ko? Rubutun da ya yi don raddi ga shi Malam Ja'far namu. Wai Malam Ja'far da ya rantse ya ce ba shi ya ba, ko AI ya je ya nemo ya yi. To kaga kamar kenan yanzu Malam Ja'far yana tuhumar wancan da cewa ma satar rubutu ya je ya yi. To kenan yanzu wannan maganar da ya ce zai tabbatar, ya ce sun ce zai tabbatar, kenan idan har Malam Ja'far ya ce satar rubutun ya yi, to kenan kaga maganar za ta koma zuwa ga idan haka satar ya shi kenan, in ba satar ya ba fa, to kenan kaga yanzu yana da haƙƙin Malam Ja'far ya nemi yafiyar shi, sannan kuma shi har wayo yana da Malam Ja'far zai nemi yafiyar Allah akan wannan kenan. To shine asalin abin da ake magana wai tuban. To sai ya rubutu kan cewa ai Malam Ja'far ɗin ya yi da'awa ne kawai, ƙarya ce, ba kaza kaza ba. To sai shi wancan Bashir Abdulhamid, abin da ya kawo shi cikin maganar kenan, sai ya je ya yi sharing posting a jiya, ya ɗauko posting ɗin maganar shi wancan Galin, yake cewa jazakumullahu khairan Sheikh, har da ce mai Sheikh. Ya ce shi kuma yaron ka Jafar Lawal yana magana akan wancan malamin Basalafi, a karɓi tubansa amma a yi a rubuce cewa ba zai sake ba. Ka kenan a karɓi tubansa na laifin da ya yi maka, kuma a yi rubutu kan cewa ba zai sake ba, ba zai sake maka wannan, kenan sun ɗauka abin ƙazafi. Ka kenan idan muka kalli maganar da Bashir yake, Abdulhamid yana magana ne akan cewa a karɓi tuban wancan basalafe namu akan ya yi wa wannan ƙazafi, ya shigan masa haƙƙinsa, kuma har da cewa kun ji a yi undertaking cewa kenan ba zai ƙara ba, in kun fahimci maganarsa. To sai na ce maganar da muke to yanzu, shin a nemi tuban laifin da aka yi wa wani wanda ba Allah ba, a nemi tuban shi, shin akan matsalar akwai tafsili ko kawai harshe ɗaya shine an yi shirka kawai? Kawai yanzu ka min abu ko na ɓarawa da misali, na ɓarawa da ɗan uwana kofin shayin shi, na ce tuba nake, na tuba dan Allah ka yafe mu. To yanzu wannan da na faɗa kan haƙƙinsa, na ɓara masa da kaya, akwai laifi a cikin kalmar ko yaya? To abin da na so shine idan aka zo duk basalafan zai magana ya tafsilin mas'alar. Kaga akan wannan ni gaskiya wallahi alhamd, wanda suka fara magana ga cewa shi Kabir Bashir din yayi amfani da wannan kalmar, in dai a wannan babin ne ko a wannan abin da na karanta mana yanzu shine abin da ya faɗa. To kai tsaye tunda mun san ba mushriki ba ne, ba mushriki ba ne, eh mai bid'a ne, ba mushriki ba ne. To kaga ba za ka fassara maganarsa a fassara ta cewa kuma ya faɗi abin da yake in wancan ma'ana ce fa, magana ce ake ta shirka ta kafirci ma, dan tuba ga Allah kaɗai ake. Allah ne wa may yaghfiru dhunub illa Allah. To sai na ce mu wannan ɓangaren kawai za mu kalla, akwai tafsili kan babun matsalar shi tuba. Eh, to watakila wani ya sake masa magana ne sai ya turo. Yanzu nan nake ganin koma ya yi min magana ta ƙarƙashin magana ta da na ce a dakata akwai tafsili akan maganar tuba. Na ga koma ya rubuta abin da ya rubuta masa cewa ai da aka ce me ya kuskuren kalmar tuban da ya ce a karɓi tuban shi, to kuma sai ya ƙara manno mutane hadisi, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisin wannan Namruka Ko in ce nim muriqa, wanda Annabi yake cewa Aisha wannan ta ga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata, ya shigo ɗakin ta ya ƙi zuwa, ta saka wani, ba ni suna abin nan, hoto ne a cikin ɗakin, a jikin labule, sai ya ƙi shiga. Ta ce ta gani, sai ta ce fa'arafat fi wajhihi al-karaha, faqalat: ya Rasulullah, atubu ila Allah wa ila rasulillahi. Ya manzan Allah, na tuba wa Allah kuma na tuba zuwa ga manzan Allah. Atubu ila Allah, ta tuba ga Allah, wa atubu ila rasulillahi, ta tuba ga manzan Allah. To me ya fassarar wannan kalma? To shi sai ɗauko wannan sai ya yaɗa mutane kenan, sai ya ce to nan ɗin ma za su ce Aisha ta yi, ita ma ta yi shirkan ne. To da san samu da ya kawo wannan maganar, to sanda za mu sake masa raddi ko za a maida mai martani, a maida martanin da tafsilin mas'alar da kuma faɗan wani abin da ake so a masa nuni akan gabar kawai. To shi yasa na ce a dakata. Lalle kam tuba ga zunubai ko ga abin da ya shafi haƙƙin Allah babu mai yi sai Allah. Duk wanda ya ba wani Allah, kamar da sufa yake yi, su nemi tuba zunubansu a gurin kuma shehunansu, shehunansu yafe musu, shehunansu lamunce musu aljanna, wannan shirka ne, kafirci ne, kafirci ne. Amma kuma tuba cikin haƙƙin abin da bawa yake da ikon yin shi na gafara, ka kawai misali kai mu ce ka mai zunubi, ka mai laifi, sai ka ce ka tuba. Tuban wannan to ma'anarta ta lugha kenan, waccan ma'anarta ce ta asali, ta tushe, ta musulunci. Wannan kuma ma'anarta ta larabci zaka fassara. To a nan dole ne sai an shigo da bayanin tafsirin nan fa dan kar a cakuɗa abubuwa. Dan aka cakuɗa, to ya za a fahimci wannan hadisan? In ka cakuɗa abubuwan, ta ya za a fahimci su wannan hadisan da ka kawo ko wannan hadisan da yanzu muka kawo da makamantansa? Tunda ba iya wannan ba ne, akwai mutumin da shi ma ya zo ya ɓanɓar lokacin maganar zakka, shi ma ya je ya ba da wasu abubuwan fasaila, ya ba da mara kyau. Annabi ya masa mummunar addu'a kan naƙasa da abin da ya bayar. Ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi ya tuba ga Allah, kuma ya ce ya tuba ga manzo Allah. Nan ma ya san ya Annabi laifi. Abin da zai nuna maka ka gane wannan, zan kunna mana maganar Sheikh bin Baz da ta Sheikh Usaimin akan wannan matsalar da muke cewa idan haƙƙin bawa ne babu matsala in an yi amfani da kalmar tuba da ma'anar larabci, kuma shine fassarar da manyan malaman baya suka yi. Idan ka kalli wannan Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi, shi da ya zo wannan hadisin da muke magana na Aisha din ta ce atubu ila Allah din wa ila Rasulullah ɗin nan, to sai ya masa ma sunan babi a kitabun nikahin ya dama, sai ce babur ruju'i idza ra'a munkaran, babun mutum yayi ruju'u. Kaga ya fasara a tauba din da za ta zo yanzu a cikin hadisin, sai fasara maka da ita da cewa ruju'u. Wannan dalilin ya jawo mai Mishkatul Masabih shi ma da ya zo sharhantar wannan hadisin sai ce to kenan kaga hadisin ya nuna cewa wannan ya ce wa fi i'adati ila da Aisha ta ce atubu ila Allah wa ila ɗin da ta maimaita guda biyu, ya ce dilalatun ala istiqlalin ruju'i ila kullin min kuma, ta nuna cewa ta yi ruju'i, ta bar kowanne, ta bar abin da ta yi ta fusata shi. Idan Allah ta fusata, ta tuba zuwa ga Allah. Manzon Allah ta fusata, ta tuba daga laifin nan da ta yi masa. A Mirqatul wannan Mafatih, sharhin Mishkatul Masabih kenan, mujallal na 13, shafin 234. Don haka malaman lugha za ga su suka fassara kalmar da me ake nufi ma da tauba ɗin. Don wannan ma ya fi kamata na fara kawowa. Idan ka karanta littafin Maqayisul Lugha na wannan Ibn al-Faris, ko Ibn al-Faris ba da ya zo magana kalmar tauba, ta'un da wawun da ba'un, sai ce kalimatun wahida tadullu ala ruju', kalmar take nuna kai ruju'i, kamar mu ce mai ai amai alashi, a koma zuwa ga wani abu. Ay yuqalu taba min dhanbihi, ya ce in aka ce taba min dhanbihi, ya tuba daga zunubinsa, ana nufin raja'a anhu, ya bar abin, ba zai yi ba, ba zai kara ba. Wannan shine ma'anar ta lugha ta larabci. Shi yasa yanzu za mu zo mu kawo maganar bin Baz da sautinta da wannan ɗinta, za mu kawo ta Uthaymin da sautinta. Uthaymin na cewa wato anna taubata la shakka ibada, Walakin hadha min at-taubati al-lughawiyya. Yace lalle tuba ko shakka babu ibada ne, kuma kaga a yi shi a tuba ga wani ba Allah ba an yi kafirci in aka sarrafa ibada ga wani Allah. Sai ce amma wannan faɗa da ta ce ta tuba ga manzan Allah, kamar ta tuba, sai ya ce to wannan minat taubati lugha, wannan ma'anar tuba na larabci ne kenan. Tuba nau'i biyu ne, kamar da za mu zo mu ji shi Uthaymin da kansa yana faɗa mana. Tuba nau'i biyu ne. Akwai tuban farko, wancan shine wanda jallayi. Akwai kuma tuba na ma'anar lugha, kuma ba a hana amfani da shi ba, kamar yadda na ga a kamar rubutun dan uwa Komo, kamar ya ce ai kamar ya faɗi wani abu makamancin dai hana yawa hana amfani da kalmar. Ban sani ba, ya haƙuri in ni ne ban karanta abin nashi da kyau ko na mai mummuna fahimta, amma dai ina cewa ba a hana har yau har gobe a iya amfani da shi a babin lugha ɗin ba, ba hana wannan ba, babu wannan hanin. To shine sai Uthaymin ya ce wa taubatul lughawiyya takunu ibadatan wa ghayra ibada. Shi tuba na yare yakan zama na ibadar da kuma wanda ba na ibada ba. Tuba a kalmar larabci ta yi waccan ɗin ita ce ɗaya, akwai tana zuwa da ma'anar wannan mai jallayi, tana zuwa ma'anar wannan wadda aka ce babu matsala. In na ce jallayi ina nufin wadda in ka keta ka tsallaka tauhidi. Ya ce wali hadha fassalatha radiyallahu anha wa qalat wa ila rasulillah. Dan haka kaga Aisha ta rabe tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu da nunin cewa ta ce atubu ilallahi, sai kuma ta ce wa ila rasulillah. Ilallahi daban, tauban shine tauban tadarru'i da ibada da wadda Ibnu al-Mansur ya kashi kuma a cikin raddin sa kenan ya fassaro ya kawo maganar sharhin shi Ibnu Uthaymin din da yayi wa Alkafiya Shafiya da kaza, cewa wancan tuban na tadarru'i ga Allah kenan, to shine ilallah. Da ta kuma sake cewa ila wa ila rasulillah, to wannan ila din kuma ta sai tana nuna maka at-tauba din kuma wa tubu kenan ila rasulillah, kuma at-tauba al-lughawiyya kenan. Mun gane. Sai ce wali hadha fassalatha radiyallahu anha wa qalat wa ila rasulillah fa'adat harf al-jarri, sai Aisha ta maimaita harafin jarra cewa wa ila litakuna taubatan mutamayyizatan an tawbatil ula, dan wannan tuban da ta yi gurin manzon Allah ya zama daban yake da wancan tuban da ta yi wa Allah. Wancan tuban da ta yi wa Allah shine tuban tadarru'i na ibada wanda ba a yi wa wani Allah. Wannan tuba kuma ga halitta da ta yi wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma tuba ne na yare na kayo wa mutum laifi. Mace ta ga mijinta ya ɓata rai, ta san laifi ta me, to ta ce na tuba, me na yi ni kuwa? Haka ita ma ta ce me tai, wani aiki ta ce ta tuba. To kafin ma ta tambaya sai ta fara tuban. Kaji kuma wani ladabi nata. To ba wannan muke ba, muna son mu fitar da waɗannan abubuwan da muke abin nan. Mun gane wannan. Haka nan bayan magana shi akwai magana irin su ba sa Aziz Razihi ma yana da magana, yana cewa ar-rasulu yutabu ilaihi fi hayatihi. Nan kuma shi ma ya ƙara kawo mana wani babu da za mu ci amfaninsa, cewa tunda ya halatta duk da hakan an cewa annabi a tubu ila rasulillahi, a yana da rai, an mai laifi an ce ka yafe mu ko ka gafarta mu, na tuba, da ma'anar an tuba an ya yafi. Sai ce har wa yau kuma yanzu da annabi ya rasu haramun ne kuma ka ce wai a tubu ila rasulillah. To me kai wa manzon Allah da zaka ce ka tuba gare shi? Ka ɓarar mai da kofi ne, ko ka tunkuɗe masa wani abu da ya aje ne, ko ka taka shi baka sani ba ne, ko wani abu makamancin wannan? Sannan kuma yanzu annabi baya ƙaidin haya, baya ƙaidin rayuwa. Magana da wanda yake ya rasu, magana ta cewa kana ji da shi wani abu ko kana neman wani abu a gurin shi, mun san wannan yana babin shirka. Sai ce to a rayuwar annabi yana da rai ba matsala an ce an tuba gare shi da wani laifi da aka mai. Ya ce misla ma qalat Aisha, kamar da Aisha ta faɗa, irin abin da ta faɗa radiyallahu anha, lamma dakhala alaiha fi sahih, lokacin da ya shiga wajenta, a hadisin da ya zo a cikin Sahih al-Bukhari, yana ma cikin Sahih Muslim. Walamma arada an yadkhula wa ala al-babi sitir, lokacin annabi ya so ya shigo gurinta kuma gashi nan ta yi wa ɗakin nata labule, fihi suratun, ga ta yi hoto a jikin shi, an zana hoto a jikin labulen. Famtana amina dukhuli faqalat Aisha madha aznabtu atubu ila Allah wa ila rasulihi atubu ila Allah. Wasai ta faɗi wannan magana cewa ta tuba ga Allah ta kaza, ce atubu ila Allah ya'ni min ma'siyatillah, na tuba ga Allah da saban da na masa. Dan ta san annabi bai fiye fusata ba sai in ya ga an fusata Allah ne.
To kenan fusata Allah da farko ma aka shi yasa shi ma yanzu ya fusata. To ta san ya fusata kuma Allah shi ma kuma ya fusata. To sai za a ba wa kowa haƙƙin shi na neman gafarar abin da aka yi mai na ba daidai ba. Sai ta ce atubu ilallah, ta farkon kenan, ta nemi duban laifin da ta yi wa Allah. Ta kuma ce wa atubu ila rasulihi, kuma na tuba daga a gurin manzan Allah, ko na tuba ga manzan Allah. To shi kuma wannan ya ce mimma akhta'tu fi haqqihi. Ka gani, Aisha tana nufin kuskuren da na yi wa annabi kan haƙƙin shi ko al'amarin shi. Ya ce hadha fi hayatihi lakin ba'da wafatihi ma yuqalu atubu ila rasulillah bal yuqalu atubu ila Allah. Ya ce wannan a rayuwar manzan Allah kenan, amma bayan annabi ya rasu to ba za ka ce ka tuba kuma zuwa ga manzan Allah, sai dai gurin Allah. To kuma a wani ɗaiɗaikun mutane fa ta gefe wane ya ce kaza, za a iya ce masa an tuba, an tuba ya yafe. To shi kuma mun ji wannan a gurin Sheikh Usaimin ya faɗa mana wani abu. To za mu koma kuma shi ma Sheikh bin Baz ya zartar da mu wani abu shi ma.
إذا صار الحق للمخلوق يساب إليه يعتذر، يعني يعتذر إلى الله من معصية ومن إلى الرسول من حقه. اللفظ الآخر أتوب إلى الله ولا أتوب إلى محمد، قال عرفت الحق لأهله.
الواو هنا لا تكون للإشراك.
نعم.
الواو هنا لا تكون للإشراك.
أن هذا معناه التنصل، أتوب إلى الله من حقه وأتوب إليك من حقك يا رسول الله.
To kun dai ji Sheikh bin Baz aka tambaye shi ma'ana qaulihi ahsanallahu ilaik atubu ila Allah wa atubu ila rasulihi. Aka ce ana tambaye shi menene ma'anar atubu ila Allah wa atubu ila rasulihi da Aisha ta faɗa radiyallahu anha. Sai ce idza sara al-haqqu ila al-makhluq yutabu ilai. Idan haƙƙi na halitta ne, shi abin halitta kenan mutum ne, ya ce za a iya tuba mana gare shi. Ya ce ya'ani ya'tazir, mutumin da ya tuba yana nufin cewa yana neman uzuri, yana neman afuwa. A'taziru ila Allah min al-ma'siya, ya ce ma'anar shine ina neman uzurin afuwar Allah daga saban da na masa kenan. Wa min ar-rasuli min haqqihi, ya ce haka nan kuma ina neman afuwar manzon Allah daga haƙƙinsa da na taɓa. Yace wa fil lafzil akhar, a wani lafazin ma cewa tai atubu ila Allah, ya ce a wani lafazin kuma wani mutum shi kuma wannan laifi yawa Allah. To shine da aka zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce atubu ila Allah wala atubu ila Muhammadin. Aka ya faɗa, ya ce ya tuba ga Allah kuma baya tuba ga manzon Allah. Ya ce ya tuba zuwa ga Allah bai tuba ga manzon Allah ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa arrafa al-haqqa li ahlihi, lalle wannan ya san haƙƙi ga masu haƙƙin, dan saboda wannan ababun janibin abin da ya shafi Allah ne, gafara zunubai kam sai Allah. To nan kuma ba magana ake haƙƙin zunubai ɗin ba, a haƙƙin ɓatawa annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma da aka yi. Sai wani ya sake tambaya ce alwawu huna ma takun lil ishtirak, kenan nan da aka ce atubu ila Allah wa ila, kuma ce wawun ɗin ba tana nufin an haɗa Allah da annabi ne take an matsa su a cikin mataki guda an nemi wannan ɗin su ba tuba. Sai Sheikh ya ce la, bin Baz kenan, ya ce hadha ma'anahu at-tanassul, atubu ila Allah min haqqihi wa atubu ilayka min haqqika ya Rasulullah. Shi shine wannan ma'anar kawai. To kun ga fatawar Sheikh bin Baz. Bayan wannan fatawar ma akwai wata fatawar mai ɗan tsawo haka. Ka koma ka gani tafsirin da yawa Suratul Ma'ida, darasi ina ji wannan tafasir ɗin shi da aka wannan ko an gugutsuro su daga tafsirin Suratul Ma'ida, maqta'i na 99, maqta'i na 99, fawaid min tafsiri Al-Qur'anil Azim na Ibn Kathir da yayi. To a cikin tafsirin da yayi mata nan aka zo faltatub ila Allah wa ila rasulihi, aka ce kaifa taubatu ila rasulihi. To shine ba da wannan ansa da cewa yayi maganganu haka. Sai a koma je a gaggani da waɗannan, ba sai lalle na jajjona suna ka kawo mana su ba duka, kawai dai ina ishara ne tunda muna magana ne da waɗanda mun san ahalin abin ne. Eh, ahalin abin ne, salafawa muke magana da su. To sannan haka nan to akwai in ka duba mata alikat ɗin Sheikh shi Usaimin ga Sahih Bukhari da sharhin shi da kuma Riyadus Salihin ne, ya bibbiyo ta kan waɗannan matsalolin duka. Da haka to kaga matsalar fiha tafsil, Kar ya zama na an ba wa wancan kuma hanyar da zai zo kuma ya faɗa wa mutane wasu maganganun wanda kuma ba za a ji daɗin jin su ba. Eh, ba za a ji daɗin jin su ba in aka ba shi damar. Tunda wannan a damanci a ilimi za ga an ba shi mafaka ƙwaya ɗaya da zai riƙe ta. Ɗazu ina ganin an ce ya ce zai yi karatu yau da daddaren nan. Na tabbatar sai ya yi wannan maganar, kuma na tabbatar to da yake dai su ba su goge, ba su ƙware da wajen kawo maganganun malamai ba, ko in ce su kunna sautukan malamai ba. To amma wataƙila a nan ɗin in ya ga babu shi da mafita, zai iya zuwa ya ɗauko wannan sautuka ko wasunsu na malamai ya ce zai kunna don ya muku ilzami da cewa ai a haƙƙin wani Allah ana yi. Kun gani? Ko kun ga a ɗarafin mas'ala inda ta wannan ɓangaren da na tattauna ne, ai kaga yana da wani abu na gaskiya, yana da wani abu na gaskiya wanda zai kafe a kai kuma ya raddi ya samu ta cewa. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Subhanakallah.